أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, a gurguje wani ɗan saƙo nake da shi, ko in ce wani ɗan tattaunawa kan wata ƙadiyya da ake batu a kai. Amma kafin na tattauna zan ɗan daddanna wa'insu odiyoyi wanda akan abin da ke cikin odiyoyin zan yi ta'aliki insha Allahu. Ku ɗan bari da Allah za in ɗan duba in sa. Zan sa muku ku ringa kallon duk malamin da yake bayani, sa'annan kuma in malamin suka gama bayani sai ne ta'aliki a kai insha Allah. Tsaya mu fara ta kan wani babban malami, za mu fara ta kansa. In mun gama gaba ɗaya sai mu talhisin abin insha Allah. Yi haƙuri. Yawwa, za mu fara ta nan.
Ina bayyanar da bara'a da kuɓuta da yin watsi da shirin da shugaban ƙungiya tamu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa suna Sheikh Abdullahi Balalau ya fara kira zuwa gare cewa zai tara mahaddatan Alƙur'ani na dukkanin ƙungiyoyin musulunci da suke a Najeriya, kama tun daga Yarbawa da sauran ƙungiyoyi, kuma tare da yabon a zo a yi karatu, kowane ya zo ya yi karatu da irin muryarsa da irin gargajiyarsa, har da yabon muryar gargajiyar da alaramansa yake yi, har da yabon muryar gargajiya, har da wani cewa yana son karatun murya ta gargajiya ta alaramansa. Wa shi wannan mai tambaya sai ke cewa ya ku iya muryar Larabawa? To wannan shiri da shugabanmu za yi a daidai wannan gaba, ina bayyana ma Allah bara'ata da wannan shiri da shi shugabanmu yake son ya yi, shugaban da jama'a za shi ga da Abdul Sallah Sheikh Abdullahi Balalau, tare da dukkan girma nan ban tare da shi, kuma ban goyi baya ba, kuma na yi tun da wannan kalamai da ya yi na zubar da mutuncin sunna Annabi Muhammad, da zubar da mutuncin tajawidin Qur'ani, da zubar da mutuncin alaramomi. Na yi tir da shi. Ba magana batun a haɗa ƙungiyoyin mahaddata 30,000 ba, mu karan kanmu ba mu yarda, ba mu goyi bayan karanta Alƙur'ani babu tajawidi ba ko da aya ɗaya a matsayin tilawa. Tilawoyin da ake yi a wajen jam.
Wato ‘yan wa, saboda idan muka tashi wato ta'aliki kan odiyoyin da muka sa, za mu yi ta'aliki ne gaba-gaba, sa'annan kuma za mu yi tarjihi dangane da abubuwan da muka saurara insha Allahu. Wato malami na farko da na fara dannawa, kamar yadda kuke ji, shi ba batun a haɗa ƙungiyoyi ba, shi batun karanta Alƙur'ani yake yi ba bisa tajwidi ba. Wato shi yasa kamar yadda ya nassanta cikin maganarsa, ku ɗan riƙe mana wannan gaɓar da har mu gama kuma sai mu tarjihi. Na'am.
Baki na ƙasa wanda ake muryoyi, ana bin murya ba ana bin tajawidi ba, mu mun yi tir da shi, mun ba mu yarda da shi ba. Kuma na yi dukkan yunkurin da zan yi in yi akan cewa a yi ƙoƙari a yi wani taro ko wata samina dan a tabbatar da cewa an yi ittifaki cewa alaramominmu na ƙasa da su da suke jan baki na ahlus sunna su yi ƙoƙari a dakatar da su da wannan jan baki na gargajiya. In dai tajawidin nan Da mu ɗan izala muka fara kawowa a ƙasar nan ko muka ɗore masa gindi, sauran al'umma duk suka karɓa, in dai gaskiya ne, to ban ga dalilin zai sa alarama ahlus sunna ba ya ja baki ba daidai ba, ya ja madda ba daidai ba, ya ɓata Qur'ani da gangan dan dai awwamu da jahilai suna jin daɗin karatun shi. Ban ga dalili ba.
To wannan malami na farko kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. To akwai wani malamin Nijar da na ji shi ma yana bayani, shi ma zan sa shi, wanda daga ƙarshe akwai Sheikh Malam Ahmad Suleiman Aramma kenan, shi ma na ji bayaninsa daga ƙarshe sai in yi ta'aliki a kai. Amma bidiyo na farko da muka fara saurara, wannan ɗaya ne daga cikin malaman sunna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa nisan kwana a cikin rayuwarsa. Ina jin mun haɗu ma da malam kila ko lokacin da muka haɗu da shi bai gane ni ba, ni kuma ban masa ta'arifin kaina ba gaskiya. Wato bayanin da shi malam ya na farko shine, shi ba batun a tattara dukkanin waɗansu ƙungiyoyi ba ne. Shi abin da ya fi damunsa, shine karanta Alƙur'ani ba bisa tajwidi ba. Karanta Alƙur'ani ba bisa tajwidi ba. Kamar yadda yake faɗi cewa ya yi yunƙuri dangane da wani abu da ya so a yi, shine a tara arammomi, musamman waɗanda suke ɓangaren izala, a tara su don a yi wani abu kamar samina na yadda za a gyara musu karatunsu. Shi abin da malam ya fi rakkazawa kenan a kai. To akwai wani kuma, wani wanda ina ganinsa daga Nijar, shi kuma tsaya mu ji abin da zai faɗi, sa'annan kuma sai mu koma sai mu ta'aliki idan Malam Ahmad Suleiman ya gama insha Allah. Ku ɗan bari mu sa wannan, sannan kuma mu sai mu faɗi abin da muke gani.
Mun lura a Najeriya akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin 'yan tsangaya mahaddata Alƙur'ani da suka yi hadda tun daga ƙasa irin na gargajiya da muka biyo muka taho zuwa ga nan, da kuma wanda suke karatu irin na gasa da tajwidi da ka'ida da sanin ƙira'at. Wannan suna da lokacin da ake haɗuwa a tattauna. Sannan su kuma sauran waɗanda suke da haddan Alƙur'ani, waɗansu ma sun rubuta Alƙur'ani da hannunsu, ba a samun wani mahaɗa da ake haɗuwa. To insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin musulunci babu abin
da bari da Allah
da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alƙur'ani. Muna sa ran mahaddata Alƙur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo garin Abuja dab da sati guda kafin Ramadan in Allah ya yarda, a yi festival na Alƙur'ani. Mu ji Alƙur'ani da saututtuka daban-daban. Akwai sauti irin na Yarabawa wanda in suna
Kai. Assalamu alaikum. Akar makallahu, ina yin dan abu ne shi yasa ka ga na yi cut. Ina dan abu ne shi yasa ka ga na yi cut, afwan. Kaji?
Motsawa Alƙur'ani na motsa su. Akwai sauti kuma irin na Larabawa wanda in an ji ana motsawa, da sauti irin na su alarama, da wani ya ce min alaraman kan ina son karatunsa, in yana karatun Alƙur'ani irin na gargajiya ina so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. A gaskiya a Sheikh Abdullahi Balalau, shugabanmu kuma babanmu, wannan lamari bai daɗi ba, bai ji daɗi ba ko kaɗan. Kuma gaskiya mu 'yan izala ta wannan ɓangaren dai mun yi kumiya. Wal haqqu a haqqu an aqul, gaskiya ita cancanta in faɗa. Kuma ba yawai sai 'yan ɗariƙa sun yi.
Abu ba mu yi wacce ga 'yan ɗariƙa mu ce 'yan bidi abu ke kaza da kaza. A duk wanda ya kuskure ko duk wanda ya laifi, ba ɗan izala ba ko shi waye, to shi na akan matsayin shi laifi. Shek Abdullahi Balalau, wala haula wala quwwata illa billah. Malam, wannan lamari bai yi daɗi ba, bai kamata ba ko kaɗan. Kaga illa siyasa kenan, illan mu'amala da 'yan siyasa. Dama ɗan Bello ya faɗa za a amfani da malamai a tara su Abuja, kuma gashi ya fito, abin ya fito hili.
To, wato wannan da kuka gan shi wani ne ina ganin sa haka a TikTok yana surutu kamar a matsayin malami. Shi ma zan ɗan yi tsokaci kan abin da ya ce. Za ka ji yana cewa ba wai duk idan 'yan ɗariƙa sun yi abu kaza mu ce bid'a ba ne. Ya ce su ma 'yan izala ta nan sun ji kunya. Kuma a ƙarshe dai ya fito ya bayyana shi irin kamar zargin da shi yake yi, kawai yana ganin kuɗi aka biya 'yan siyasa suka ɗauke su su zo su yi wannan abu. Wannan zan ɗan yi ta'aliki shi ma a kansa da shi da ire-irensu, amma mu ci gaba mu bar shi ya ƙarasa.
Yanzu Shek Abdullahi Balalau, yanzu Alƙur'ani shine ke haɗa mutane, Alƙur'ani ke haɗa mutane, ko imani da Alƙur'ani, ko karatun kawai ke haɗa mutane? Wanda ya kamata mu sani. Da ya haka ce kowa ya yarda Alƙur'ani, shin kowa ya imani da a cikin wanda a ciki? A ce za a tara mahaddata Alƙur'ani a haɗu Abuja saboda Alƙur'ani shi ɗaya isa shi haɗa kai ba, wallahi tallahi ba Alƙur'ani ya haɗa kai ba. Billahi la ilaha illa huwa, wannan ba aiki Alƙur'ani bane. Demokradiyya ta haɗa ki, ta haɗa ku. 'Yan siyasa su suka haɗa ku, demokradiyya arniya, demokradiyya arniya kafira ita ta haɗa ku.
To ina ganin wannan shi ma zan ɗan yi ta'aliki a kansa kamar yadda na ce. To mu je gurin shi Malam Ahmad Suleiman, shi ma zai faɗi. In ya faɗi, insha Allah sai in haɗa, sai in yi
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da maganganu da ake ta yi na maganar Quranic Festival, na ji ana ta cewa gwamnati ce, kamar za a yi saboda gwamnati ne, ko kuma gwamnati ta ba da umarni da sauransu dai, da abubuwa da dama da mutane ke faɗa, za a haɗa kai da malamai domin taimakon gwamnati, kuma gashi gwamnatin ana ta kuka, dama talaka na kuka. To amma ni tsakanina da Allah, wanda shi ya halicce ni kuma shi ya kowa, kuma shi zai saka wa kowa da abin da ya yi mai kyau ko mara kyau. Ina da masaniyar shi Malam Mele Kyari ya taɓa gaya mun bakina da nasa cewa yana da sha'awar yin Quranic Festival nan tun zamanin Buhari, ko dai ƙarshen tenuwar Buhari ta farko ko farkon ta biyu. Daga ni sai shi sai Allah. Ya gaya min cewa yana da sha'awar yi wannan abu, kuma wannan shine burinsa, duk lokacin da ya samu da damar yin haka zai yi. Kaga zan yi mamaki idan na ji ana cewa an haɗa baki da shi za a yi wannan. Da shi da shugabanmu, tsakanina da Allah, ina ganin shi magana ta wajen Malam Mele Kyari za ta taso, saboda kuma irin dangantakar da shi shugaba yake da ita da sauran mutane, a ce ya handling. Amma maganar a ce maganar siyasa ce wannan, to ina jin tsoron kada irin yadda ake son a soki malamai ko shugabanni ya zama an yi bisa kuskure. Duk abin da mutum zai faɗa, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, to lalle ba ana nan ana rubuta. Saboda duk yadda mutum kake jin zafi game da shi ko wani abu a tsakanin ku mara kyau, wala yajrimannakum shana'anu qaumin Ala Allah ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. Tsakanina da Allah wannan abin da na sani kenan. Dama Malam Mele Kyari yana da sha'awar yin wannan, kuma ya gaya mun tsakanina da shi, daga ni sai shi sai Allah a inda muke zaune, cewa yana da wannan burin. To idan aka ce ga maganar ta taso daga wajensa yanzu, to ni a gani na kamata ya in ɗauka cewa wancan burin da yake da shi ne Allah ya kawo lokacin da yake ganin zai iya yin sa don a nuna daraja da martaba ta Alƙur'ani wa duniya. Sannan kuma za a samu abin da ake cewa haɗin kai. Sannan masu cewa masu maganar tajwidi da rashin tajwidi, wannan ma yana akwai kuskure a cikin gaskiya. Amma dai ni ba nan na tsaya gyaran kuskure ba ne, tunda ni ma ɗin mai kuskuren ne. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu ga abin da yake so yake yarda da shi, ya tsare mu ya kare mu daga abin da bai so bai yarda da shi, ya gafarta mana duka kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda wato kuka ji bayani na sa na mutane guda uku. Ɗaya akwai wani malami daga Zamfara, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi bayani ko in ce ya yi tsokaci akan wajayin da shi yake gani cewa akwai kuskure cikin wannan abu. Shine ta ɓangaren a ce za a zo a karanta Alƙur'ani babu tajwidi saboda ana yi a da, kamar wani abu ne wanda za a yi na gargajiya. Shi wannan abin ke damunsa. Kuma ta nan abin da ya faɗi gaskiya ne. Umarni a kyautata karatun Alƙur'ani umarni ne na Allah, kuma umarni ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya faɗi, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Malaman tafsiri gurin yatlunahu haqqa tilawatihi sukan sa hadda tajwidi a ciki. Ka karanta Alƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, kana mai kyautata shi gurin karantawa, kamar yadda Allah ya ce warattilil qur'ana tartila. Ka jeranta karatun Alƙur'ani jerantawa, ma'ana ka kyautata shi kyautatawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadisi, laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ba shi tare da mu wanda baya kyautata karatun Alƙur'ani. Akwai hadisai da yawa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce da daddare ta ƙofar gidan Abu Musa al-Ash'ari, ya ji shi yana karanta Alƙur'ani cikin dare. Da safiya ta yi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi labari. Da ya tashi kuma ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai da na san kana sauraro na, to da na kyautata ma shi kyautata, ma'ana karatun Alƙur'ani. Da haka wannan gaba ce mai kyau. Idan ana abu ya kamata in aka samu ci gaba na ƙarin ilimi, to a yi amfani da wannan ci gaba. Kuma kamar yadda malam ya faɗi, ya ce ya sha yin yunƙuri gurin a ware wani abu kamar samina gurin kyautatawa arammomi karatunsu. Kuma kamar yadda ni na fahimci abin gaskiya, ba wai dan kayi muryar da ake yi a da, ko a'a dan ba kai wannan muryar da kake yi da ake yi a da ba ne kai tajwidi. A'a, ko da a ce zaka iya yin wata murya wacce ake yi a da, kuma zaka iya yin tajwidi a wannan lokacin, zaka iya yi da irin wannan muryar, kuma zaka iya karanta shi da tajwidinsa gurin madda kai madda, gurin komai ka iya yi. Saboda akwai aramomin da ni ina jin su suna karatu tare kuma da tajwidin kuma da irin wannan muryar da aka saba yi. Kaga dai sun kyautata yanda Allah ya umarni a kyautata, sun kyautata yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kyautata.
Sa'an nan shugaba ya yi bayani, shugaba Bala Lau kenan, shi ma Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana da albarka cikin rayuwa. Shi hujjar da yake kawowa shine waɗanda suke karanta Alƙur'ani da tajwidi da abubuwa haka, wato suna da wani lokaci da suke haɗuwa da juna, amma su wa'ancan sauran arammomi ba su da wannan lokaci da suke haɗuwa da juna. Wannan abu ne mai kyau, amma ta nan ni ine masa wani kallo, kallon kuma da nake masa shine niyya dai niyya ce kyakkyawa, amma abin da zai iya biyowa baya ƙila wannan a mayar da shi kamar wata bid'a sabuwa, ƙila wannan a iya masa wani canji nan gaba, ƙila a mayar da shi al'ada, wanda daman ita asalin bid'a kyawun niyya ke kawo ta. Ita bid'a kyawun niyya ke kawo ta. Mutum sai ya zo ƙila da kyakkyawan niyyarsa, sai ya ƙirƙiri wani abu, shi ƙila baya ganin abin zai yi illa ko yana da illa nan gaba, shi alkhairin yake hangowa. To amma in aka yi rashin sa'a ko ya bar duniya ko ya wannan, sai kai kuma abin ya canza salo, ba yanda ya tsara ba, an zo an wuce iyaka. To shi yasa kaga ta nan ni karan kaina a bisa abin da na fahimta barin wannan abin shi yafi. A bisa abin da na fahimta ne barin wannan abin shi yafi. Ko musamman irin abubuwa da maƙiya wanda yanzu sai su canja masa salo. Kaga yanzu kamar wanda na sa daga ƙarshe, abin da ya fara cewa shugabansu na izala na kaza na kaza, wannan ɗan Nijar ɗin. To amma abin da yake gaya wa shi shugaban ƙungiyar, ƙila 'yan bid'a ma ba sa faɗi, kaga ƙaryar izala ma yake, kuma ƙaryar cewa shi shugabansa ma yake. Dan in za ka yi wa mutum gyara, mutuƙar yana da asali, kana da yaƙini kyakkyawa ne, to wani ɗan siyasa ya ɗauke shi ko ya ba shi kuɗi ko demokuraɗiyya ce, wannan mummunan manufarka ta zuciya ita ce ta haifar da wannan. Ƙiyayyarka da damuwa da kake da shi ga mutum, ni ka ganni nan wallahi na san ba mutumin kirki ba ne kai, ba zan raba kaina da kai ba. Eh, ba zan raba kaina da kai ba, saboda kai na san mummunan nufi kake da shi. Kamar inda a ce ni yanzu ina ganin shugaba Bala Lau da wani abu na illa na aibi ba kyakkyawa ba, wallahi ba zan raba kaina da shi ba. Ku fahimce ni da kyau, ba zan raba kaina da shi ba ni. Amma in ka ga na raba kaina da shi, to ina da yaƙini ni a ɓangare na cewa mutumin kirki ne, yana da alkhairai, yana da kaza, yana da kaza. To in masa wani zargi kuma wanda ba a gabana aka yi ba, wanda kawai ma daga ƙarshe fa ka ji wannan ɗan Nijar abin da yake cewa wai daman Bello ya faɗi. Waye Bello? Wani ne wanda kila yake zaune a ƙasar waje yake faɗin abubuwa. Ka ji faɗan Allah, wai kuma a matsayinsa wannan shi ka iya cewa yana ganin shi malami ne. Sannan wani abu da ya faɗi abin takaici, wai irin kamar irin mu yanzu ga mu za mu bayyana gaskiya, kamar ba yanda in 'yan bid'a suka yi za mu ce kaza ba. Kai waye san ka a raddi ma ga 'yan bid'a? Waye san ka a raddi ga 'yan bid'a? Yaushe kake wa 'yan bid'ar raddi? To kaga irin waɗannan ne waɗanda suke yi wa malaman sunna kallo na hikiri a zuciyarsu. Kamar yadda na faɗi, ni in na san kai ba mutumin kirki ba ne, wallahi ba zan jingina kaina gare ka ba. In kuma na jingina kaina zuwa gare ka, sai ka zo kai wani abu na kuskure, in dai ba a gabana aka yi ba, wai wani ne ya faɗi, wani ba malami ba, wani wanda in aka sa shi a sikeli Kai in kana da hankali bai kamata ma ka kafa hujja ma da shi ba, amma ka gangaro wai ɗan Bello ne wai ya faɗi, daka demokuraɗiyya ce kaza. To irin ku dole sai mun kankare ku, sai mun saita ku cikin tafiyar suna, sai muna haska ku. Ka gani yanzu aini ban ce ni ɗan ƙungiyar Izala ba ne, amma in kana da hankali abin da na faɗi shine duk mai hankali ya kamata ya amince da shi. Kaga na farko ba na goyon bayan abin, amma bai kai ni sai na yi mummunan zato na faɗi abin da in an tsare ni ba ni da hujjarsa ba, wai ɗan Bello ya faɗi. To irin waɗannan wai su ne za su ringa fitowa wai da rigar sunna. Wani ɗan Nijar ne wai hadda cewa eh idan 'yan bid'a suka yi za mu ce bid'a ne. Yaushe kake cewa bid'a ne? Su fa irin waɗannan target ɗinsu kawai shine malaman sunna. Yanda suke bibiyan malaman sunna da mummunan zato, wallahi ko 'yan bid'a ba sa bi da wannan. Ko 'yan bid'a daman ai yaushe ma suke kula ma 'yan bid'an ko su ne musu raddi ma. Ai ta abin da na faɗi ne ɗazu a TikTok akan Dr. Idris. Dakta kafin ka ji ya yi wa malamin bid'a ya sa shi a gaba ya kwance masa zani a kasuwa guda ɗaya. Ya kwance wa malaman sunna zani a kasuwa mutum 10. Tare da cewa in ka auna ɓangaren malaman sunna na abin da suke na kusakurai da kuma ɓangaren 'yan bid'a na abin da suke na shirka da kafirci da kaza, da Allah in ka auna wanne ne ya fi cancanta ka zo ka kwance wa mutum zani a kasuwa? Duk mai hankali mai kishin sunna da yasa abin da yake zai ce malaman bid'a. To yaya ga waɗanda suke shirka suke kaza, wanda sai ka rabu da su kafin ka yi musu guda ɗaya ka yi wa wancan 10. To dole mu ce daman wani abu ne na hikidi da damuwa kuke da shi a cikin zuciya, shine kuke aiwatar da shi. Dan jama'a suna da hankali, jama'a suna da tunani. Wani malamin bid'a dakta ya ɗauka ya masa halƙoƙi, ya masa halƙoƙi har wani ba adadi, waye daga ciki guda ɗaya babu. To da wannan da kuka gani daga Nijar, wannan shi ma wai ya ce wai in 'yan bid'a suka yi suna cewa kaza, dole irin wato yanzu za su faɗi gaskiya. Amma sai gashi ya ce wai wa'yansu ne 'yan siyasa su ne suka yi. To kaga tun a nan ma ni yanda naga kuskuren ka shine bai kamata ka alakanta kanka ma da su Balalau ba, bai kamata ba. Tunda duk mutumin da zai sayar da addininsa a yanda kake faɗi, ya sayar da alƙur'ani wa 'yan siyasa a yanda kake faɗi, to in kana da hankali bai kamata ka alakanta kanka da shi ba. Wallahi inni ne ko ba zan alakanta kaina da shi ba, mutukar zai yi haka. Idan kuma labari ne ya zo min kamar yadda kake faɗi, ɗan Bello ne ya faɗi, in kana da hankali kai ka san abin da kake, kuma kai ɗin malami ne da gaske, ba ƙaryan malinta ai kake ba. Ina ka bar ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Ina ka barota in dai kai malamin ne? Kuma da ka tashi ma saboda tsabar gidadanci ma da rashin sanin ma me mutum ma yake, wai daman ɗan Bello ya faɗa. To waye ɗan Bello? Waye ɗan Bello? Kaga irin waɗannan masu tunanin wawayen sai mun ringa saita ku, sai mun ringa saita ku. In ba haka ai muke muku ba, kwa barnata tafiyar sunnar, ku ɓata ta, ku zo ku yi wauta a zaci cewa ai sunna ma kuka yi. Sai kuma abu da na sa na ƙarshe shine na aramma. Shi ya faɗi abin da shi ya sani. Shi yasa ni a nan gaskiya abin da nake cewa shine irin waɗannan ire-iren abubuwan nan malamanmu ya kamata ku ringa dubawa. In dai abu ba wajibi ba ne kuma zai iya barin baya da ƙura, kuma ƙila zai iya canja salo nan gaba, To don kuna tunanin alkhairi da ya zo muku wannan ƙwaƙwalwarku a wannan lokaci, to gaskiya bai kamata a ringa aiwatar da shi ba. Wannan shine kawai. Shi yasa yanda shugaba ya faɗi cewa gashi dalilinsa, ni ba zan ce wani ɗan siyasa ne ni ya sa su ba. In kuma na ji wani wawa ya faɗi, to ba zan yi aiki da shi ba, in zo kamar yanda wannan ya ce wai ɗan Bello ne wai ya faɗi, wai daman ɗan Bello ai ya faɗi. Wallahi in ni ne kai ko, idan ina cikin izala har na yadda da wani ɗan Bello ya ce ai demokuraɗiyya ce ko kaza, wallahi da gaiwa na bai izalar in ni ne kai. Dan bai kamata kai saura a ciki ba, saboda asalin ta ne ya ɓaci ai. Tunda duk mutumin da zai sai da alkur'ani, zai sai da tafiyar sunna, kai in kana da hankali ya za a ka alakanta kanka da shi ba? Ni in ni ne kai. To amma ni abin da na fahimta shine hikidinku da damuwarku da shagaltuwarku da malaman sunna shi yake janyo muku wannan mummunan tunanin. Kawai ni abin da na ɗauka kenan. Da haka na faɗi ra'ayina. A fahimta ta wannan abu a bai shi, tunda ai ba sallah ba ne, ai ba azumi ba ne. Kuma na yadda da abin da shugaba ya faɗi. Eh, wannan kyakkyawan manufa ne, amma abin da zai iya biyowa baya kuma kaga duk waɗannan zarge-zargen da suke biyowa suna biyowa baya ne saboda an ba mai shi kafa dama aka ba shi. Shi yasa in kuma aka ba shi dama ɗin, in wani bai yadda ba to zai iya gamsar da wani shi kuma. Kuma ta yi wanda zai yadda ɗin, ta yi shi babu wani datti a zuciyarsa tun asali, amma sanadiyar bayanan irin wa'annan kila shi zai kai. Shi yasa yanda wai malama suke cewa al-khuruju min al-khilafi mustahabbun, fita daga saɓani shi yafi. Tunda ai wannan taron ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba wani abu ne na rukunin addini ba. Eh, abu ne mai kyau yanda aka faɗi a surarsa, amma kuma abin da zai iya biyowa baya kila ya zamanto wani al'ada, kila ya to yanzu sai ya koma wa'yansu koda a ce kila ba za ka iya ce masa direct bid'a ba ne, to wa'yansu sai su laɓe kuma su ringa yawo da ƙwaƙwalen jama'a, ƙila su hana su gane cewa bid'a kaza da wanda ba bid'a ba, sai su rikirkita al'umma. To kaga yin shi zai janyo wato a rikita al'umma. To irin wayannan abubuwan barin su shine yafi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara malaman mu lafiya da nisan kwana, ya ɗora su akan abin da yake shine daidai. Nan ni dai nake tsaya, ban sani ba ko akwai mai ɗan ta'aliki akan wato abin da na faɗi. Zan sa wannan a yanzu. Allah ya kyauta. Haka wani suna nan da yawa yanda tsarin sunna yake na kyakkyawan zato ga wanda kana da cewa asalinsa kaza ne, in ka samu abu mashkukun fihi na kai masa kyakkyawan zato. Wayannan fa ba sai wa malamin sunna kwata-kwata. Yanda suke bibiyar su, suke Allah Allah, ba wai fa su su daina kuskuren haka wai suke so ba, a'a, su yi su tozarta su, su kawai burin su kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ya shek.
Na'am, barka da dan uwa, ya gida?
Da gajiya gida.
Wala alhamdulillah. Na'am.
So da an kira gashi an kira sallah ma dai minti da ya isa insha Allah. Abinda ban sani ba kawai kamar yadda shi malam Alaramma Suleiman yake bayani,
Okay to. Na'am.
zai bayyana a mutane cewa magana da Bala Lau yake yi, Sheikh Bala Lau yake yi, magana ce ta fita karan kansa ko kuma babu wata majalisa ta izala wanda aka tattauna wannan matsalar sannan aka fito da ita sannan yake gabatarwa a mutane a duniya. Wato ya kamata a ce wata majalisa ta musamman ta aminta wadda wata kila shi Ahmad Suleiman yana ciki ko yana kusa da abin kafin ta bayyana a fili haka. So in haka bata faru wannan ba akwai gap tsakanin Bala Lau Sheikh Bala Lau da kuma sauran mabiya gaskiya har zuwa ƙasa.
Gaskiya ne.
Ba na fata mana ya fahimce ni.
Eh, ana fahimce ka sani. Saboda shi ka san wani abu, kamar in ka ji bayanin shi aramma, kamar yana nuna cewa ya san wani wanda yake da wannan niyyar, shi yana so ne, kana ji?
Yawwa, so na ga Ina na fahimta, ya faɗa, ya gaya musu shi da shi.
Kamar ya kore batun cewa Kamar yana so ne ya kore batun cewa 'yan siyasa ne suka sa. To kaga daman irin wannan mummunan zato da kake wa mutum tun asali, kila ba kallon ahli sunna ai kake masa ba.
Yawwa,
Shi yasa ai nace ma malamin nan na Nijar, kai kana jin maganarsa.
Ya na gane wannan, na gane shi wannan. Na ji program din da ka minti ɗaya har zuwa yanzu.
Yawa, kana jin maganarsa ka fahimci inda shi ya dosa.
Ka san da yau wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Allah ya kyauta. Amma ya kamata gaskiya a tsaya a duba yanda nan ka faɗi sosai. Kuma irin wannan abin da kila a haka zai iya haifar da wani abu daban, ya kamata a ce an nisance shi, gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne. Yawwa, a samu matsala, yawwa, samu faraka. Wani shugaba ya fito ce wannan ra'ayinsa ne kaza kaza da sauransu, ba zai ba da ma'ana mai kyau ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Amin ma, mun gode, Allah saka da Allah ya biya kuma.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Jazakumullahu khair. Gashi lokacin sallah yayi, amma in wani ya kira zan dan daga. In wani ya kira zan dan daga. Gashi ana kiran sallah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Shi yasa kamar yadda nake muku bayani, wato wannan shine, wato su da yawa kakan ga irin wa'annan ɗaliban ilimi. In ni ne kamar yadda na faɗi, in ni ne kamar yadda na faɗi, in ban yarda da kai ba, ban yarda da kai ba. In ban yarda da sunnar ka ba, to kai ba ahli sunna ba ne. Ba zan yi ƙoƙarin raba kaina ma gare ka ba. Amma in raba kaina gare ka, sannan ka yi wani abu wanda ba ni da hujja, ba ni da yaƙini a kai, in zo in tuhumce ka da wannan abun, to wannan babu ilimi a ciki, babu hikima a ciki, tsantsatsagwaron wauta ne. Tsantsatsagwaron wauta ne. Kamar yanzu ka kaddara abin da ya faru a kwanakin baya, an zo an yi bayani dangane da lauyan nan na Dr. Abdallah Gadon Kaya. Ya zo ya yi bayanin cewa ai gashi abin da kotu suka ce wai a zauna a yi sulhu. Kawai sai wani wai ya ɗau waya sai ya kira na, Malam Alkanawi, mu a tafiyar sunna babu sulhu ga ɗan bid'a, mu fa kaza kaza, Dr. Abdallah ba mu yadda ya yi sulhu da ɗan bid'a. Kaga wannan in banda mummunan manufa ba abin da zai kawo wannan abin. In dai ka yadda ahli sunna ne, kana da yaƙini, ba shakka kake a kansa ba, ta yaya wai zaka ce wai har zai tsaya wai ya sulhu wai da wai ƴan bid'a akan kada ya taɓa musu bid'arsu? To ni ban ji ba, amma ko juma'an nan da ta wuce an ce wannan abin ya ƙara maimaitawa, ya ce bid'a ne, ya ma faɗi abin da bai faɗi ba a da. To in dai ka san shi bisa yaƙini, to dan menene daga lauya ya ce wani abu ka sa mummunan zato a zuciyarka, haka ringa wai ai ba mu yadda ba a yi sulhu da yan bid'a da kaza? To irin wannan abubuwan sai kun dawo kuna duban su duba na sunna, duba na karatu. Jahilci ne tsantsan tsagwaransa da wauta. Man sabata wannan ya ake cewa, ina so in canja ibaran ne. Man sabata sunnatuhu bi yaqinin la tazulu anhu bi shakki, kamar man sabata islamuhu bi yaqinin la yazulu anhu bi shakk. Mashkukun fihi ne, an yi kaza, duk mashkukun fihi ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Zan tafi sallah.